A tarihi wannan rana tana da matuƙar mahimmanci ga Najeriya da 'yan Najeriya, saboda a wannan rana ce muka sami 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka, wadda suka mulke mu, suka bai da mu bayi, duk da har yanzu muna bayin nasu, suka mai da mu bayi. To muka sami 'yanci a wannan rana. Allah ya sa yadda muka sami 'yanci a hannun Turawa, Allah ya sa Allah ya 'yanta mu daga shiga wuta. Da kuma bikin murnan bankwana da shekarar da muke ciki, shekarar Musulunci, da kuma maraba da sabuwar shekara na Musulunci. Domin yau muna 28 ga watan ƙarshe na watan Musulunci. Sati mai zuwa muna cikin sabuwar shekara tsundum. To ya Allah, muna roƙonka, wannan shekara da za mu shiga, Allah ya sa shekaran maganin talauci ne, Allah ya sa shekaran maganin ta'addanci ne, Allah ya sa shekaran maganin damuwa da matsalolin da Najeriya take ciki da sauran ƙasashen musulmin duniya baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, abin da muka gabatar na munanan ayyuka tun daga farkon wannan shekara zuwa ƙarshensa, Allah ka gafarta mana. Wadda kuma muka gabatar na ayyuka masu kyau, Allah ka ninninka mana ladansu. Ya Allah, ka gyara mana duk abin da ya lalace daga cikin al'amuranmu, ka shiryar da shugabanninmu zuwa ga abin da yake alkhairi gare mu duniya da lahira da addininmu. Ka wuce musu gaba ya Allah, kai ne mai ƙarfi wadda ba wani mai ƙarfi samanka. Ka wuce musu gaba wajen gyaran tattalin arzikinmu, ka wuce mana gaba wajen kawo mana abubuwa alkhairai da tunkuɗe mana sharri ya Allah. To ina maku barka sannunku, ina gaishe ku ya ku ‘yan uwa maza da mata. Allah bisa ikonsa da girmansa da baiwarsa da karamcinsa ya ja kwanan ƙasarmu Najeriya ta cika shekara 56 da samun ‘yancin kai, saura kwana guda kawai. Domin yau 30 ga watan Satumba kenan, kuma shi ne rana ko ita ce rana ta ƙarshe a tarihi, rana ta ƙarshe a tarihi daga cikin ranakun da muka shiga ƙarƙashin bautan 'yan mulkin mallaka na yammacin Turai. Mun fita wannan ƙangi da taimakon Allah ne, ba da hikimarmu ba. Gobe kuma in Allah ya nufe mu da kaiwa a tarihi, shine farkon wato watan Oktoba na wannan shekara ta 2016, shine farkon yini na 'yanci ga Najeriya na fita daga cikin ƙangin bauta da sarƙoƙin bauta a tarihi. Shine ita ce ranar da Najeriya ta sami 'yancin kanta bayan ta zauna ƙarƙashin mulkin mallaka tsawon shekaru masu yawa tana shan wahala. Duk da gashi mun koma wahalan 'yan uwanmu kuma. Don haka bikin ranar mulkin kai biki ne na tunawa da wannan wato mulkin mallaka da muka shiga, wanda al'umma ba mu kaɗai muke yi ba, duk ƙasar da aka mulke ta in ranar ta kewayo suna yin wannan. Sun ɗanɗana wahalan bauta, sannan kuma sun ɗanɗana zaƙin ‘yanci, sai su yi murna. Wannan murna na Idi a wani ɓangare yana tunatar da 'yan ƙasa da waɗannan shekaru da aka yi ƙarƙashin bauta, a wani ɓangaren kuma yana juyar da tunaninsu, ya kwano da ganinsu su kalli mazaje gwaraje jarumai na 'yan ƙasa waɗanda suka gabata, jarumai masu gaskiya, mutanen kirki, masu amana, gwaraje jarumai, mazaje sadaukai, wadda suka baza lokacinsu, suka baza dukiyarsu, suka baza tunaninsu, suka yi amfani da lokaci mai tsada wajen 'yanco wannan ƙasa daga ƙangin bauta ƙarƙashin Turawa. Bayan sun ci nasara, sai kuma suka ɗora ƙasar akan tobali, kaga gina ƙasan kenan ko? Suka ɗora tobalin ginin ƙasan, wannan ƙasa mai albarka, suka ɗora tobalin gininta akan adalci, Akan daidaito, akan gaskiya, akan riƙon amana, akan tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka. Suka dasa a cikin zukatan 'yan ƙasan gaba ɗayansu, musulminsu da kafiransu, suka dasa a cikin zuciyarsu, suka dasa aƙidar taimakekeniya. Kaga mutum yana son ya taimaka maka, kai ma kana son ka taimaka maka. Haka suka dasa. Suka dasa aƙidar wato soyayya ya juna, da aƙidar kyautata wa juna, da aƙidar dunkulewa a haɗu a tafi da ƙarfi, da aƙidar son ƙasa, da aƙidar tsantseni, taka tsantsan da dukiyar ƙasa, da aƙidar wato ƙana'a, wadatar zuci, da aƙidar zuhudu, gudun duniya, duk suka dasa a cikin zukatan 'yan Najeriya. Allahu akbar. Suka baza ƙoƙarinsu wajen gina matasa, yara manyan gobe, suka gina su gini na jiki da abinci masu kyau, gini na zuciya da tarbiyya mai kyau. Bayan 'yanci haka suka yi mana. Allah ya saka musu da alkhairi. Sun mana ne ko don ma tuna, mu yi tunani, mu ji tsoron Allah, mu yi ayyuka karɓaɓɓu wadda yake nagari, wadda mu ma za mu dasa wato matasa a kai kamar yadda aka dasa mu. Allah ya masu sakayya da alkhairi duniya da lahira. Amma abin bakin ciki, abin damuwa, waɗanda suka maye bayansu bayan waɗancan sun wuce, sai suka zama waɗansu mutane ne daban, ba su ba irinsu ba. Waɗanda suka maye gurbinsu a mukamai da matsayi ba kowa ne ya zama kamansu ba, sai ɗaiɗai. Waɗanda suka maye ɗin nan, yanayinsu, zukatansu ke ƙasashiya ce, mugaye ne, wicked, babu jin kai, ba tausayi, ba kyautata a cikin zukatansu. Mutane ne irinmu, masu magana da harshenmu, amma sun ɗauki zalunci ya zan shine hanyar binsu, hanyar rayuwarsu. Wayo, sun ɗauki magudi, magudi, magudi shine ɗabi'a su, halinsu kenan. Idan ka ga wani aiki an yi shi ba magudi, to ba su suka yi ba. Amma duk aikin da kaga an yi da makuɗi, dama su ne, don haka halinsu yake. Allah ya cece mu. Suka ɗauki ƙarya ita ce ɗabi'arsu, ba sa jin kunyan ƙarya a duniya gaba ɗaya. A duniya gaba ɗaya ba sa jin kunyan ƙarya. Suka ɗauki cin amana shine adireshinsu. Cin amana shine adireshinsu kenan, inkiyansu kenan. Yawa, idan aka ce, idan ka ji wuri an yi wawura, an yi wawura, to ba sai an faɗa maka wani ba ne, ba sai an ce maka wani ba ne. Mutum idan ya je ma'aikata, farkon abin da yake fara nema ba abokin aiki ba ne, sai dai ya fara neman abokin haɗin kai na zaluntan al'umma. Idan bai samu ba, duk wanda ya gaba zai ba shi haɗin kai ba, zai mashi transfer zuwa wani wuri, ya bashi a tebur kawai, daga shi sai takardu, inda ba zai ba da haɗin kai ba. Da mutum ya ji ma'aikata, abin da yake fara yi kenan. Allah ya cece mu. Suka ɗauki ha'inci da cin amana shine inkiyansu. Rashawa, cin hanci kuma suka mai da shi shine abincinsu, abin shansu, tufafinsu, abin hawansu, wurin kwanansu. Ba yadda za a yi su rayu ba shi. Mutum zai iya rayuwa ba abinci, ba ruwa, ba wurin kwana, ba tufafin sawa? A la. To haka suka ɗauki cin hanci da rashawa. Shi yasa yanzu wai ma mai yaƙi da su ɗin, to shi ma ya kansa ake yi. To kaji, shi shugaban ƙasa ma da ya tsaya tsayin daka, na bayan nasa ma sai dai da Allah yi, sai dai da ku kawai. To kaji, kamar yadda jama'an Annabi Musa suka ce masa, "Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Je ka yaƙi cin hanci, mu muna nan. Allah ya cece mu, Allah ya cece mu. Akan cin hanci suke kwana, akan su suke tashi. Ya Allah, ka shirya da mu zuwa ga hanyar kamar daidaiciya. Idan muka yi duba, muka yi tsokaci, duba mai zurfi, muka kalli wannan ƙasa tamu bayan wucewan waɗancan zaratan mutane, jarumai, sadaukai, to za mu ga har zuwa wannan lokaci da muke ciki ba abin da muka aikata. Ba shi na ku zo ku gani, babu. Ba mu yi wani abu wadda za a iya faɗa ba, ban bari wani abu na ambato ba, babu. Wadda ma suka yin suka bar mana, mun kasa riƙawa. Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe.
Sannan kuma ba mu gabatar da wani abu ta ɓangaren ci gaba wadda za a gani da idanu ba, ko a nuna shi da yatsu ba, babu, babu. Za ku gaskata ni idan na tambaye ku, na ce ku dubi duk ɓangarorin ci gaban ƙasa, mu ne a baya. Duk ɓangarorin ci gaban ƙasa a duniya mu ne a baya, mu ne last. Allah ya sawaƙe. Ka duba ga ɓangaren ci gaba, ɗauko wato almawasalat, harkan sufuri, harkan sufuri, sufuri, sufuri. Ana yin sufuri ne ko dai ta jiragen sama. Yau ina jiragen saman mu? Muna da Nigerian Airways, yanzu ta zama tarihi, ta zama tarihi. Allah ya sauwaƙe. Muna da railway, yanzu ta zama tarihi. Allahumma yanzu an fara farfado da ita, an fara farfado da ita. Allah ya taimaka a ci gaba da farfado da ita. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Shi yasa waɗansu yara sai ga 'yan masu kuɗi sai aka su a babban motar miliyan 3, sai su zo su shiga jirgin su tafi Kaduna su dawo, suna ta ɗaukan hoto. Ba su saba ba, ba su zo wannan lokacin ba. Amma tun da wannan jirgin na gaskiyar ne ba na ƙaryar ba, to alhamdulillahi, Allah ya ƙara mana yawansu. To hakan sufuri na sama, harkan sufuri na ƙasa, duk ka dubi al'amarin wutan lantarki, zero. Ka dubi asibitocinmu, zero. Ka dubi makarantunmu, ba mu da ƙwararan makarantu nan ma gashi. Balle kuma harkan ƙere-ƙere, harkan technology, muna baya, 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 baya. Idan muka auna baya da yanzu, sai mu ga amsar a fili ƙarar take, ba ta buƙatan wani abu. Kaga dai a kullum wayewan garin duniya mutanen alkhairi ƙara ƙaranci suke yi, masu gaskiya ƙara raguwa suke yi, masu riƙon amana ƙara raguwa suke yi a kullum wayewan garin duniya. Tun daga tafiyan waɗancan zaratan su Sardauna da Tafawa Balewa da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi gaskiya a wani hadisi, yana bayanin ƙarshen duniya yadda za a ɗauke amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amanan nan za a ɗauke ta, za a neme ta a rasa. Mutum zai kwanta bacci yana da amanarsa, amma sai ya tashi baccin an riga an zara amanan a cikin zuciyarsa. Ba zai ga amana ba sai taban gurbin da amanan ta zauna. Gurbin nan ko dai ga gan shi kaman kanta, duk manomi ya san kanta, hannu kan kanta ya ƙarfi gefe gefen nan. To haka za a ga gurbin inda amanan ta zauna kenan, amma ba ta, an ɗauke ta. Ko kuma ya kwanta yana da amana, amma ya farka amanan an zare ta, sai dai taban kaman bororo, bororo kaman garwashin wuta ne ya gangaro ya hau kan fatan mutum ya ƙona sa ga wurin ya hu, kana hudawa ba komai. To zuciyar ba komai ɓangaren amana. Amanan nan manzo Allah sallama ya ce za a kai ma, wato sai dai a ranka tunani, to a anguwa kaza dai lallai akwai sauran wane shine kawai ya rage da amana. A gari kaza akwai guda biyu, a kawai kaza an kai wannan lokaci ko ba a kai ba, ko ba a kai ba, mun kusa. Allah ya cece mu. Je ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya bayani kenan. Ku ji tsoron Allah, Allah ne yake faɗa muku haka ba, domin zuwa gare shi za a mai da ku, a saka ma kowa abin da ya aikata, ko mai kyau ko mara kyau. Allah ba zalunta kowa. Je ka duba suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 281. Ka je ka duba suratul Zalzala, aya ta 99, a sura ta 99, aya ta 7 zuwa ta 8. Allah ya ce duk abin da ka aikata mai kyau na alkhairi za ka ga abinka, in ma mummuna ne za ka ga abinka. Ka je ka duba Alkur'ani, suratul An'am, sura ta 6, aya ta 164. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kowace rai duk abin da ta aikata to za a ba ta abinta, wata rai ba za ta ɗauki nauyin zunubin kowa ba ko wata rai ba. Haka Allah ya ce gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji ku za a mai da ku, in kun je zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna saɓani a kai. Wannan na cewa a yaƙi rashawa, wannan na cewa kar a yaƙa, wannan na cewa A bincika a dawo da kuɗin al'umma, a taimaki wanda ya zalunci. Wanda cewa a fala ta jasa su. Lil asaf asabu shadid. Bikin ranar mulkin kai ya kamata wani shekara ya zama kawai biki ne na godiya ga Allah da za mu yi ta yi, biki ne na addu'a. Godiya akan me? Akan ni'imomin da Allah ya yi mana. Na farko, ni'imar rayuwa. Kaga rayuwar da muka kawo wannan rana ni'ima ce. Wasu sun gurin su kawo wannan ranar ta gobe, amma ina, suna lahira. To kai da Allah ya kawo ka nan, to sai ya kawo ka yau din, muna fatan mu ga goben. To mu gode ma Allah da ya ba mu ni'imar rayuwa. Duk wani hayaniya da duk wani rigima da duk wata rigima da jayayya da waye da maganganu da kake ji mutane na yi, talauci, ba abinci, ba kaza, suna da rai ne suke faɗin haka. Don magana da rigima da hayaniya na masu rai ne. Matattu suna iya magana? La. Matattu suna iya rigingimu? La. Matattu suna la la la. Allah maghfir lahum jami'an. To saboda haka sai mu gode ma Allah da ya ja kwananmu ya kawo mu wannan lokaci. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Idan muka ji tsoron Allah, Allah zai sama mana mafita. Ku ga dubi irin taimakon da Allah ya mana nan, kuma sai mu ƙara gode ma Allah. Domin in Allah ya taimake ka, to ba wani wanda zai iya tabar da kai. Inda kuma Allah ya tabar da kai, ba mai iya ɗaukaka ka. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku, ba mai iya rinjayen ku. Wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Idan kuma ya wulakanta ku, ya kaskantar da ku, to wa kuke da shi wanda zai ba ku gudunmuwa bayan Allah? Babu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai ga Allah kawai suke dogaro. Mun dogara ga Allah, Allah kuma ya taimake mu. Ya yan uwa, surutu ba namu ba ne, godiya da addu'a shine namu. Wato Allah ya taimake mu ba, wallahi mu gode ma Allah. Irin abubuwan da aka shirya Allah kaɗai ya sani, amma kuma Allah ya ce bai yadda ba. Dubi abubuwa na tarihi, ko waiwaya ku kalli tarihi. Mutanen Maiduguri za su baka labari. Za a zo da an kashe soja guda ɗaya, kamar yadda suke ba da labari, sojoji gaba ɗaya za su kewaye anguwan, su fitar da duk samarin, su ce kai nan, kai nan, kai nan, kai nan, su zaɓi wanda suka ga dama su kashe, su ɗora sauran a mota, ba za ka sake sanin inda suke ba. Haka suke ba da labari, amma ka je ka tambaye su ka sami tabbas. An yi wannan lokaci, kuma lokaci yanzu insha Allahu ya wuce. Bai cancanci mu gode ma Allah ba? Abu biyu ya faru a Kano. Sarkin Kano, ɗaya daga cikin manyan-manyan sarakunanmu, Allah ya gafarta masa, wanda ya fi kowa daɗewa, babban sarki ne. Ni dai a tsawon shekaruna na sama da shekara 50 ban taɓa sanin an nuna masa sanda da nufin a buge shi ba, ban taɓa sani ba. Amma bindiga wannan aka nuna mashi, kakakakakakak. Allah, dogaransa ya tafi, direbansa ya tafi, shi kuma Allah ya ce akwai sauran kwanaki. An yi wannan ko ba a yi ba? Wannan ba yana nuna maka alama. To bari mu kashe ku sarakuna, bari mu kashe babban ku. Idan mu kashe babban ku, saura ma balle balle. A malamai, Sheikh Jafar, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Sheikh Albani, Sheikh Umar Dan Mai Shiya da sauransu da sauransu. Bari mu kashe. To ku sauran ƙananan almajirai ku shirya. An yi wannan lokaci ko ba a yi ba? Allah ya yaye mana. Bai cancanta mu gode ma Allah ba? Masallacin Kano mai tarihi, wanda a tarihi ba wai gyarawan ba, farkon ginawan ya kusan shekara 100, ba taɓa kashe ɓera ba da nufin zalunci. Amma sai gashi yau ranar Juma'a, irin rana mai albarka, an kashe mutane sama da 1000, sama da 1000. Allah ya kawo ƙarshen wannan insha Allah.
Bai kamata mu gode ma Allah ba? Wani abin da zai baka sha'awa, shi wannan shugaban ƙasa namu, ai an yi shugaban ƙasa da yawa ba shi ba ko? Ba a shugaban ƙasan da ya je jawabi a ƙasashen duniya ya kasa magana ba saboda ba daidai yake ba. Amma baka taɓa jin mutanen sun fito sun zage shi ba, sai dai suka kare suka ce shi ne na kirki. Ba a yi wani shugaban ba, ba abin da bai yi ba na lalata mana ƙasan, amma baka taɓa jin jama'a sun fito sun tsitsine mashi albarka ba. Sai Hausa Fulani mara wayau, mara kishin kansa, mara kishin ɗan uwansa, mara kishin ƙasarsa. Ba ka da kishi na al'ummanka, ba ka da kishin kanka, ba ka da kishin ƙasarka. Kai ne yanzu ka fito kana ba kana kaza kana kaza kana kaza kana kaza. Ai ko ba komai, shugaban aka ce shugaban gida shine uban baban gidan, shine uban gidan. In aka ce shugaban jiha shine uban jihan. In aka ce shugaban kasa shine kaman baban kasan gaba ɗaya. To a ce babanka a kullum yana daidai ba abin farin ciki ba ne fiye da a ce yanzu yana daidai, an jima yana barkace. Wannan ba abin godiya ne ga Allah ba? A waiga ka dubi shugaban nan naka, a ce maka da Allah a nemo mana daduro, daduron shugaban kasa. Daduro, ka san daduro ko? To ni dai har yanzu ban taba ji ba. To a nemo mana girlfriend, wato kawarsa. Ni dai ni ban ce ku ba, ban sani ba. Sannan kuma ni a sani na ban taba ganin taba a bakinsa ba sai dai asawaki. Wannan duk ba abin godiya ne ga Allah ba? Duk ba abin godiya ne ga Allah ba? Nan an je babban gaba ɗayan kewan masallacin nan naman mutane ne a yayyanke, nama wanda ya hori kamar an fara gasawa bai gasu ba, haka ake sa leda, 'yan nema suke sa leda suke tsuntsuce suke zuba a leda. A nan sai da na ga kafaɗan a waza gefe guda na mutum an zo an aje shi fresh da kitsan shi da komai. A saman husumiyan nan al'auran namiji ne, al'auran lafiyayye, al'auran namiji gaba ɗayan ariyar kamar an sa wuka an redo da gasussuwan da komai da duk abin da ka sani na nan wurin shine a saman husumiyan nan kwabal. In ka kalla su ɗaya ba za ka sake kallo ba. Duka wannan bai kamata mu gode ma Allah ba? Bayan hanya da zaka dinga wucewa ka ga yadda ake wulaƙanta dan uwanka, sojoji sun tsare su, abin in sun kashe ka sun kashe banza, ba ka da iko kai magana, su yi maka maganan banza sai dai ka sun kai da kai. A shanya ka a rana kana kallon rana ba ranar tashi, a ce kai wanka a jagwali ba ka da yadda za ka yi, ba ka da yadda za ka yi. Ƙur'anai a ɗebe su a watsar, ba ka da yadda za ka yi. Duka waɗannan Allah ya kawo mana ƙarshen, ashe bai kamata mu gode ma Allah ba? To saboda haka ya ƴan uwa, mai makasar mu addu'a, mai makan mu addu'a, kuma mu gode ma Allah, mu duƙuba da yin istighfari da neman tuba ga Allah. Mun yi ma Allah laifi ba, mun yi ma Allah laifi ba, mun yi ma Allah laifi ba, mu koma mu tuba ga Allah, mai ta istighfari, Allah zai yafe mana. Allah ya ji kanmu, Allah ya tausaya mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya tausaya mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya tausaya mana. Wannan ƙasa ta mu Najeriya da ta cika wannan shekaru, Allah muna roƙonka ka cika ta da albarka, ka cika ta da zaman lafiya mai ɗorewa, ka cika ta da natsuwa mai ɗorewa. Ya Allah, duk abin da ya faru na irin hasarar rayuka da hasarar dukiya da muka yi ta gani a da, muka yi ta ji a da, Allah ya sa an gama da shi kenan har abada. Ya Allah muna roƙonka, shugaban ƙasar nan da 'yan majalisu da kowa, Allah ya saka musu tausayin ƙasar da al'umman ƙasan. Allah ya kwano da zukatansu su koma daidai, su tallafa ma ƙasar, su ceto ƙasan. In ma za su rage ma kansu albashi ne, su rage ma kansu albashi don al'umman suna cikin bala'i. Saudiya ta fara haka. Saboda haka abin wannan sabon, me kake nema ɗan majalisa? Me baka da shi? Ka sadaukar da sadakinka, ka sadaukar da albashinka wata ɗaya ko wata biyu, ko ka raba biyu, ko ka kasa uku, A ciyar da al'umma abinci. Shugaban ƙasa da sauran jama'a, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a tallafa ma al'umma halin da ake ciki na tsananin rayuwa. Amma mu alhamdulillahi, kowa ma alhamdulillahi, don ba abinci ne gabanmu ba. Mai rai shi ke iya magana, mara rai ba baya magana. Alkalamu lil ahaya wal mauta la yatakallam. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, kawo ƙarshen waɗannan damuwa. Ya Allah, ka fishe mu. Abin da muka yi na kurakure, Allah ka yafe mana. Allah, muna roƙonka, duk abin da ya faru mummuna a wannan ƙasa, kada Allah ka maimaita shi. Ya Allah, kada Allah ka maimaita shi. Masu yin wannan abu, Allah ya ganar da su, ya shiryar da su a hanya madaidaiciya. Allah ya dawo da su kan hanya. Allah ya nuna musu wannan abin ba daidai ne ba. Allah, muna roƙonka, waɗanda kuma ba su fara yin wannan ba, Allah ka tsaye da su daga farawa. Ya Allah, ka ƙara mana yawan mutanen kirki. Ya Allah, ka ƙara mana yawan mutanen kirki. Ya Allah, ka ceto ƙasar nan daga rugujewar take ciki. Allah, ka wuce mana gaba wajen gyara tattalin arzikin ƙasar nan. Ka wuce mana gaba wajen maganin fatara da yunwa da ake ciki. Ka wuce mana gaba wajen tsarin shugabancin da muke ciki. Ka wuce mana gaba wajen kowane abin da ya dami al'umma ƙasa. Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.